Tunda malam ya yi wa Allah aiki, ya kula da girman Annabi, to ya wajaba a kanmu da mu ma mu kula da 'yancinsa da kuma haƙƙinsa. Mun samu buɗaɗɗiyar wasiƙa tun a ranar 1 ga watan 1 sabuwar shekarar nan ta 2026 daga Sheikh Abdul Jabbar da yake buƙatar a isar da ita ga mahukuntan Najeriya baki ɗaya da kuma ɗaukacin al'umma mabiya da masoyansa na faɗin duniya, domin a yi masa adalci dangane da buƙatar da ya zo da ita, kamar yadda kuma ya nema a isar da wannan saƙo, ya nemi kowa fatan alkhairi da dukkanin girmamawa. To ga saƙon abin da yake cewa. A ranar 1 ga watan 1 2026, saƙon kira ga mahukunta, ya ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakamakon shigowar sabuwar shekara miladin Annabi Isa alaihi salam, ni Abdul Jabbar Kabara na ga ya wajaba na yi kira da babbar murya ga mahukunta da kiran ya shafa su sani cewa a yau 1 ga watan 1 2026, ni Abdul Jabbar Kabara na shiga cikin wata na uku tun bayan transfer da mahukuntar gidan kurkuku ta yi min ba bisa ka'ida ba, kuma kamar yadda na yi bayani a jawabin da ya gabata wanda aka yi posting a ranar 24/11/2025, wato 24 ga watan Nuwamba a shekara ta 2025 ɗinnan da ta gabata, cewa baki ɗaya takardun shari'a ta suna kurkukun Kurmawa, an hana ni ɗauko su a lokacin transfer, wanda a halin yanzu ban san yanayin da waɗannan muhimman takardu nawa suke ciki ba. Don haka ina yin kira ga dukkan wata hukuma wadda kiran ya shafa da ta yi wa Allah da annabinsa, ta yi wa Allah da annabinsa, ta sa mahukunta kurkukun Najeriya da su gaggauta maida ni inda ta ɗauko ni, wato kurkukun Kurmawa, domin na samu damar duba waɗannan takardu nawa saboda na tabbatar da yanayin da suke ciki a halin yanzu, kuma su zama tare da ni a ƙarƙashin kulawata kamar yadda doka ta yi tanadi. Daga ƙarshe ina ƙarawa da kira ga ɗaukacin masoya da kuma da wato su shagaltu da yaɗa wannan saƙo nawa, ku yi watsi da duk wata hayaniya wadda take wakana a tsakanin siyasar gidagidiya da Kwankwasiya a halin yanzu, domin ba ta shafe mu ba. Tare da fatan mun shiga wannan sabuwar shekara cikin dukkan alkhairi da yayewar baƙin ciki ga kowa baki ɗaya. To alhamdulillah, yan uwa, kun ji saƙon Sheikh Abdul Jabbar, masoyin manzon Allah kuma sadaukin manzon Allah, sarkin gida mai kare alfarma ta ahalin ma'aiki da ma'aiki da kansa baki ɗaya. Muna fata za ku taya mu isar da saƙon nan kamar yadda ya nema, ya kai zuwa ga mahukunta kuma a yi masa adalci domin ya samu damar mallakar waɗannan takardu nasa na shari'a, wanda ta hanyar su ne za a tabbatar masa da adalci. Wanda har yanzu dai muna so mu san matsayar Sheikh Abdul Jabbar na ajiyar da ake masa, wanda an ajiye shekara da shekaru ba tare da hukunci ba, kuma an ci gaba da tsare shi, wanda wannan tsananin zalunci ne. Kuma duniya ta fahimci gaskiya bisa hujjoji da ake bayyanawa da ƙiyayyar da aka nuna masa saboda kare alfarman ma'aiki. Gashi yanzu waɗanda suke cin mutuncin Annabi, suna zagin sa ƙarara, suna ƙasƙanta girmansa, dukkaninsu sun zama 'yan gata shafafu da mai, ba abin da ake musu. Amma bawan Allah da yake kare alfarman ma'aiki aka juyar da ƙadiyarsa upside down, aka yi masa shari da ƙage da ƙazafi. Muna fata Allah ya bi masa haƙƙinsa.